Magana da ni na faɗa ya zama zargi.
Ya zama ka faɗa.
Na faɗe shi mana, eh.
Baka nadama kan?
Bana da dama.
Ko me yasa?
Abin da sa abin da na faɗa, na faɗa ne bisa abin da ke yawo. Sai yanzu a ce wai Nuhu ne ke sa ni in yi abu, ni da kai ne a gida na fa kake ka same ni yanzu. Wa'anda suke magana da su da kake magana nan, akwai wanda gan shi yake da rufin asiri da kama da nake da shi ne. Ta ce Malam Nuhu Ribadu kada ya tsaya gwamna, ba zai iya da al'ummar jihar Adamawa ba. Bayyana damuwar da muke da ita da shi, yan gidan da suka bayyana, yan gidanta, ɗaukar Adamawa ta Arewa, Sanata Elisha Abbo, ba maganganun da bai yi akan Bola Ahmed Tinubu ba da mataimakinsa Kashim Shettima ba. To, a Malam Zayyanu da kuma masu sauraron wannan shiri, ko da shike maganar nan dama ni na yi alkawari cewa maganar ta riga ta wuce mani a wajena, domin ni na da maganganu da yawa wanda ina gani har in mutu ba zan samu in faɗe su ba, saboda dumbin tarihin da nake da shi da kuma ƙoƙari da nake wajen karatu na neman sani, kuma kullum wayewan gari abubuwa na faruwa. So abubuwan da ya faru a baya daga annabin ƙarshe, wanda daga hijira ma sa daga Makka zuwa Madina yanzu shekara 1444, to abin da ya faru a wannan ma in kace zaka fassara irin wannan rayuwar zuwa yanzu, na zaka samu shekara, yanzu na shekara 55 a duniya, shekara nawa zaka ƙara min kuma a duniya da har zan iya bayyana abin da ni na gani ko na ji ko na sani? To sai dan ba da iya ƙoƙari, shi sa nake ƙoƙari kowane lokaci idan na samu dama nake faɗan abin da na ga ya dace da kuma abin da na Allah sanar da ni na sani. Duk mafi yawa ni maganganu da nake yi, magana wanda na ji an yi ko na gani ko an yi da ni ko na karanta na gani. Ba na ƙirƙiro magana na yi, domin ƙirƙiro magana shine ƙarya ne, kuma Allah ya la'anci maƙaryaci. Allah ce ya tsine wa maƙaryaci da munafiki da mai tada fitina. To duk wani abu na ƙoƙarin cewa in kare kaina daga ciki. Shi sa kake kullum in zan yi magana sai na cewa a'udhu billahi minal faqari, a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyyi karim. Duk wani na ƙoƙari ne ina roƙon Allah min tsare da sharrin talauci, domin talauci yana sa mutum ya zama maƙaryaci, ya zama mai sharri, ya zama annamimi cikin al'umma. Ka gane ko? To duk abin da kaga yake faru a duniya ba sabo in kai karatu. To ni kuma kaga kullum na alfahari ce maka ni ɗan Lau ne. To Lau dama an san mu gari ne na malamai. Ni jikan shehine ne da yawa, kakane na shehine, Allah ramma da yawa ga suna. Saboda haka hanya uku da ake neman ilimi a ciki na samu kana da gwargwado. Na tashi ɗan Lau, dole in ɗan Lau ka yi karatu. Ko na tashi an ce ka zama ka yi karatu hanyar ilimi, ko ka zama mai tambaya ko mai sauraro. To ina sauraro, ina tambaya ko ina yi. Saboda haka ina da ilimi da gwargwado, sa idan ina magana, ina magana ne ta hanyar da ya dace, hanyar ilimi. Ba na magana a ta jahilci. Bisa kake ganin duk magana da na yi ba na inda na sani a kansa, domin akwai hukunci, akwai doka na magana. Akwai da in ka kai magana ka san ka ɗaure kanka. Ni kuma mafi yawan mutane da suke magana a kaina ma, inda zan ɗauki matakin shari'a a kansu da ɗaurarru ne, domin sun yi magana a kaina wanda suka danganta ni da shi, wanda kuma ba haka yake ba.
To kamar a kan wannan zargi da ake yi na wannan audio da ya karaɗe kafa sada zumunta, shin Alhaji Uba ya yi wannan ko bai yi ba?
Ai ba zargi ba ne su. Suka ma kamar ce zargi ba, kai ka ce zargi ba, kai a matsayin ka na mai aiki kafan watsa labaru. Ni magana na ba zargi ba ne ai. Magana da ni na faɗa bai zama zargi ba ai.
Ya zama ka faɗa.
Na faɗe shi mana, eh.
Baka nadama kan?
Ba na da dama.
Ko me yasa?
Abin da sa abin da na faɗa, na faɗa ne bisa abin da ke yawo. Duk wani ɗan Adamawa a Adamawan nan, idan da gaske ke shi yana da imani, kowane addini yake bi, ko musulmi ko kirista ko pagan ne shi, ya san cewa ana yawo da sunan mutum da na magana a kansa a Adamawa, da sunan cewa shi ga abin da ya ce, ya ce ko sama da ƙasa ta haɗu, a ayyana ya takararmu na gwamna na APC ta zama gwamna, in so ma Adamawa ta narke. Ni kuma a nan Adamawa nake da gidana da iyalaina.
Kamar wannan maganganu din ka same su ne a titi, mutane suna faɗa, shi ne kai amfani da shi, ko kuma kai ma ka ji daga bakin shi sabon mataimakin shugaban ƙasa?
Ai me har da shi zan ji magana daga bakin sa. Maganar da ake yi na cewa mutanen Adamawa, idan zaka je ka samu mutanen Adamawa ka neme su ina ko a titi, za su ce maka sun ji daga bakin Magoya bayan 'yan takarar gwamnati na Adamawa cewa ai ga abin da zaɓen mataimakin shugaban ƙasa ke faɗi. To ni kuma ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ni mai kishin raya demokradiyya ne. Jam'iyyar APC ƙarƙashin Muhammadu Buhari ta ce za ta yi zaɓe, sahihin zaɓe wanda za ta bar tarihi ingantacce a Najeriya. Sannan kuma a ce jam'iyyar APC ana cewa ta ce za ta yi sama da faɗi da ƙuri'a zaɓen mutane, kaga ba demokradiyya ba kenan. To kaga kasancewa na wanda na yadda da Muhammadu Buhari, shugaba mai gaskiya da riƙon amana, ta yadda na cewa jam'iyyar APC ta zo ta raya demokradiyya ne, har nake mata goyon baya, nake kare muradinta da martabanta. To idan na ji abin da zai bata masa suna, sai dole rana ya ɓaci, hankali na kuma ya tashi. Sannan kuma ana danganta da abin ana so tashin hankali, a'a, ana cewa tsanani sati 2 ne kawai za a sa kofi, ai an manta. To kaga wannan ni na san kofi da aka sa Adamawa na maganar Boko Haram, inda ya kawo mana kuma ba tattalin arziki, har addini ma lokacin watan Ramadan mun yi ba ma sallah ba ko du'a ko suna. To saboda haka masifa mana kanzu, kana gani yanzu nan, kana ga abin da ke faruwa a Ukraine, masifa na jawo shi. Ga wannan yanzu wani ke faruwa a Sudan, yaran mu ma gaba da sun zama stranded saboda tashin hankali kuma na dalilin mulki. To kaga irin wannan, a shekaru na yau da nake uba, ga mata, ga 'ya'ya, ga jikoki, a ce an waye gari saboda a biyan bukatan wa'insu ana so a kunna a Adamawa wuta, zan yi magana. To a magana da na kuma na ce ana zargi cewa da hannunsa a ciki.
Kai ma ka faɗa ana zargi.
Eh, ni na ce ana zargi, amma kaga na magana na ne ce ana zargi ai, tunda faɗa nake ji ana faɗa magana yan siyasa a Adamawa suke faɗa, wanda suke cewa shi ne yake bada umarni ne wannan magana. Amma kaga ni na bai zama zargi ba tunda na faɗa.
Amma Alhaji Uba, ya kaji da aka ce wannan audio ya zagaya har ya kai ga wasu daga cikin 'yan siyasa sun fara ma magana akan abin da kai din, ya kaji da wannan abun?
Ba abin da na ji ni, don ba abin da sabo, ba abin da ban taɓa ji ba ni a rayuwana. Kuma ni ɗin nan nake gaya maka cewa na yi karatu, kana ji ko? Daga duniya gaba ɗaya annaba nawa aka yi? Daga annabin farko har na ƙarshe, ba wanda bai samu tsangwama ba, ba wanda bai samu ƙazafi ba, ba wanda bai samu walakanci ba, don ya zo da saƙon Allah, ya zo da gaskiya. Saboda haka duk wanda ya ce zai faɗa gaskiya zai samu wannan ɓatancin, zai samu kuma cin mutunci, zai samu kuma tozartawa. Amma daga ƙarshe tana bayyana. In ka karanta suratul Yusufa za ka gani abin da ya faru da Annabi Yusufa, sharri da aka masa har kai gidan kurkuku, daga gidan kurkuku kuma ya zama shine shugaban ƙasa. Saboda haka ba abin da sabo ne. Sannan kuma kalma da ake magana, in kai magana ce kai ɓatanci ko zagi, to tambayar da nake yi, in kai karatu mai sauraro, Annabi Ibrahim alayhi salam ya tashi ya samu ma'aifansa gunki suke bautawa. Mai bauta gunki ne ya haifi annabin Allah. Sai dan kuma yana cewa babansa, wannan abin da kuke bautawa ba Allah kuke bautawa ba, ba abin da zai muku wannan gunki ne. Amma saboda ladabi da biyayya, duk da haka uban zai daura masa tallan gunki, sai ya ɗauka, sai ya dinga tafiya cewa jama'a, wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba? To a nan zagin babansa yake kenan ko me? Kiyayya yake na babansa ko rashin kunya yake na babansa? Ko kuma shi uban din kiyayya yake ma ɗansa? To saboda haka ba abin da sabo. Magana shi sake cewa, suke cewa magana jari ce, idan baka iya ta ba ka bar ta kawai. Mu magana Allah ya mana baiwanta, duk lokacin da ka yi magana ana da ansa ni ko.
To ya kamar wannan batu da ake cewa inda aka danganta kama da waɗannan abun cewa kamar Malam Nuhu Ribadu shi yana nan kamar ubangida ne a wurinka, kuma shi yake sa kake fitowa kafafen sada zumunta kake waɗannan abubuwa. Shi ko me zaka ce akan wannan?
Su raina Malam Nuhu Ribadu ne.
Ko me yasa ka faɗa haka?
Eh?
Ko me yasa ka faɗa?
Don sun san baya magana, sun san cewa ba abin da zai ce ko ba matakin da ɗauka a kansu, saboda shi Allah ya masa baiwa, Allah ya masa ilimi, kana ji ko? Yana da basira da ƙwarewa na haƙuri, wanda kuma shi sa mai haƙuri ake ce masa shine they are intelligent of people, mutanen da suka fi kowa intelligence kenan, mutumin da zaka masa abu ya haƙuri. Kaga so ka gane yanzu ni am not intelligent as Malam Nuhu Ribadu, domin ban da haƙurinsa. Ka gane ko? To saboda haka shi za su gani za su amfani da shi domin bukatan su ya biya. Amma in ba haka ba, maganganu da aka yi a kan shi zaɓen mataimakin shugaban ƙasa, kafin a zaɓe shi har bayan zaɓe shi, ana magana da yawa 'yan Najeriya, amma duk ba wanda aka yi magana sai wanda Uba Ɗan Arewa ya yi ake danganta shi da Malam Nuhu Ribadu. Misali, a nan 'yan Adamawa, tsohon sakataren gwamnati tarayya Babachir Ba magana da bai yi akan Bola Ahmed Tinubu da shi da Kashim Shettima ba, amma ba su taɓa ce ƙala ba. Sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa, Sanata Elisha Abbo, ba maganar da bai yi akan Bola Ahmed Tinubu ba da mataimakinsa Kashim Shettima ba, har ya danganta shi da cewa shi dan Boko Haram ne, saboda haka ba su yi Muslim Muslim ticket ba. Kuma mazaɓansu gaba ɗaya suke zaɓe, ba inda APC ta ci zaɓe in ka lura ka gani. Saboda haka duk wanda ka ji yake maganan cewa yau yana maganan Shatima, Kashin Shatima Adamawa, sai ka duba ka gani a mazaɓarsa menene tasirin jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa, wanda ita ne ta haifar da cewa yau Shatima mataimakin shugaban ƙasa ne. Inda bai ci, Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓen ba, da bai zama mataimakin shugaban ƙasa ba, da wani gudunmawa suka bayar da wanda kamar da bayan zaɓen gwamna. Za ka lura ka gani, ka ɗauki mazaɓar Mucala a Mubi ta Arewa, ward ɗinsu inda Sanata Abbo ya fito, menene APC ta samu a zaɓen shugaban ƙasa da ta samu kuma a zaɓen gwamna? Haka za ka gani ya nuna maka cewa ƙarara kenan ba su yi zaɓen shugaban ƙasa ba, ba su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba.
Wato a mazaɓar shi ɗan majalisar ma Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba.
Eh, amma kaga a zaɓen gwamna kuma Aisha Taro Binani ta ci zaɓe a wajen. So saboda haka mu tun da daidaiwa shi sa mu da muke yin Bola Ahmed Tinubu, nake darakta na media ɓangaren Hausa na wannan zaɓen, tun lokacin muna gaya wa duniya, muna gaya wa Najeriya, muna gaya wa Adamawa, mun gaya wa Bola Ahmed Tinubu cewa wayannan mutane ba sa yin ka, ka dogara da su.
Amma an yi zargin cewa ku wannan kwamiti na PCC ba kuma yi wa shi Bola Ahmed Tinubu kamfen Adamawa ba. Menene za ka ce?
Wato kasan wato masu magana din su ba su ma fahimci me ake ba, ba su fahimci me ake nufi da cewa digital ba ma, digital economy ko kuma da ake cewa technology. Yanzu kai ka sani aikin da mutane 1000 suke yi yanzu, mutum 1000 zai yi yanzu, technology zai maka shi a cikin ƙaramin lokaci. To haka duniya an koma ana amfani ne da inda za a samu biyan buƙata. Mu da muke PCC, ba ma a nan Adamawa ba, ita kanta campaign council, President Campaign Council na Bola Ahmed Tinubu, ba su dogara da individual mutane ba, ba su dogara da taron da suke zuwa kaga Bola Ahmed Tinubu ya je Kano an yi taro da cewa shi ne zai ba su nasara ba. Ana da directorate na campaign. A directorate din kuma mu akwai muhimmin a directorate wanda aka dogara da ita, wanda ita ne ƙirjin tafiyan nan, shine directorate da ake kira stakeholders directorate. Stakeholders directorate.
Masu ruwa da tsaki.
Wanda da to director kuma na wannan directorate din shine Malam Nuhu Ribadu, dan Adamawa ne, wanda wannan directorate din tana da alaka da masu ruwa da tsaki na duniya gaba ɗaya, don a duniya akwai masu interest suke da idan suna kan Najeriya. Idan aka ci gaba tattalin arzikinsu, suna da investment a Najeriya. Yau in ka zo, da yawa suna tafiya 'yan Najeriya, za ka samu ma'aikacin gwamnati, za ka samu professor a university, idan ya daga ido ya ga Total filling station, bai san nawa ya ba ne. Total filling station kamfani na ƙasan Faransa ne suke da shi. Gwamnatin Faransa suka mallaki Total, suna da jari a Najeriya. Ka gane ko? Ya daga ya ga DSTV a Najeriya, MTN da kake ga suka baka wayan nan, investment na South Africa ne. Ka gane ko? Da Shoprite da kake ga abun nan suke da investment, suna so su ga Najeriya tana zaman lafiya, akwai bunƙasa tattalin arziki, arziki zai bunƙasa, suna samun kuɗi. To su stakeholders ne a Najeriya. Akwai kamfanoni daban-daban duniya, America suna da investment, ka gane ko? Russia suna da shi, waya suna da shi. So suna so su ga wane ne zai zo ya riƙe Najeriya a samu bunƙasar tattalin arziki. Kowanne suna da interest nasu. To saboda haka ya za ki cewa stakeholders gaba ɗaya suna ƙarshen Malam Nuhu Ribadu. Wannan tun da ake campaign ba inda aka kiro wani aka ce maka director na stakeholders sai a wannan campaign din Bola Ahmed Tinubu.
Wato anan ne aka fitar da wannan sabon tsarin.
Eh, kuma shi Bola Ahmed Tinubu shi ya fitar da shi da kansa, ya ce kuma director din Malam Nuhu Ribadu ne. Saboda me? Ganin shi director na stakeholders, ruwa da tsaki akan tafiyan, mutanen da ba su daɗe da Najeriya ba za su yarda da tafiyan. Turawa da suke yarda da shi, shi mai gaskiya da riƙon amana ne, sun gashi shine director na kaza, ruwa da tsaki, za su yarda da tafiyan. Yan kasuwa da suke Najeriya wanda za suna so su sa jarin su, kasan ana sa jari a zaɓe, duk ana ba da gudunmuwa, ba mai tsayawa shugaban ƙasa har ko gwamna a jiha bai samu gudunmuwa manyan-manyan kamfanoni ba. Su kuma ba wani abu suke buƙata ba. Idan aka samu nasara, gwamnati tana sayan taki, gwamnati tana sayan maganuka, Gwamnati tana ba da hanyoyi, tituna, ayyuka da yawa na musamman. Su burin su kenan. Shi yasa idan suka tashi ba da gudunmawa, akwai abin da ake kira leading contestant, wato manyan-manyan wanda ake ganin su ne samun nasara, kai nasara, ana ba su gudunmawa.
za su iya kai
Saboda haka
Zaman shi Malam Nuhu Ribadu a wannan matsayin ya kara taimakawa Bola Ahmed Tinubu.
na darakta Kwarai da gaske, domin me? A yanzu ban kai maka inda nake tafiya, nake son je bai. Da suke cewa ba su gani ba, ba za su gani ba domin ba su fahimci mai ake ba. Aikin mu a kowane state mu gano wane ne masu faɗa a ji, ba mu zo muna ihu ba, sai Bola Tinubu suka zaka ana rawa ba shi ba ne. Mu gano wani mutum ɗaya ne in yi magana mutane 1000 za su ji. Shi ne aiki na PCC a kowane jiha. Ko mun gano, ko mun ba da report, kuma an neme su sun gana, kuma sun yi aiki. Shi ne aikin waye mutu na mai. Saboda haka abin da ya gaya maka yanzu.
Wannan abubuwan da suke ta faɗa ko kalubalantar wannan PCC din sun yi sa a jahilce kenan.
Kwarai da gaske, duk masu me ake ciki ba, duk masu ciki ba su gane me ake ba, tsari ba. Ai me ne ba Bola Ahmed Tinubu nasara har ya ci primaries, har kaga zama shugaban kasa? Tun da ya shiga siyasa yana study yanda ya Najeriya take.
Wato yana karantar yanayin Najeriya.
karantar yawa Yanayin Najeriya. Ya zai fito da abu ba zai ci nasara ba, zai ci nasara, har ƙarshe nasara kuma ta bayyana. To inda ya fito ya nuna ayyadan cewa tun farko idan ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, na takarar shugaban ƙasa, ni musulmi zan ɗauka mataimaki na, to wata da bai samu goyon baya a lokacin da ke primaries ba. Amma kowanne yana da abin ne kan gaba ɗinsa. Daga me za ka yi kafin ka ci primaries, bayan ka ci primaries za ka yi, ka gane ko? Idan ka lura yanzu, bari baka misali. Babachir David Lawal, former SGF a Adamawa, ba wanda shi da Malam Nuhu Ribadu su ne mutanen Bola Ahmed Tinubu. Da shi da gudunmuwansa aka yi primaries, aka ci primaries. Shi ma delegate ne daga Adamawa. Amma kaga bayan cin primaries, wajen ɗaukar mataimakin shugaban ƙasa mata da shi, ka gane? To kaga wataƙila da ya san bayan primaries ga manufan Bola Ahmed Tinubu na kuma yadda zai bi ya samu cin nasara a zaɓen Najeriya, kaga wataƙila da bai bashi goyon baya, ka gane ko, lokacin primaries ba. To haka lissafi yake. Saboda haka mu abin da muke magana kai, Stakeholders Directorate ita ne take da halaka da manyan manyan shugabannin addinai. Musulunci ne, Christianity ne. Christianity ma ka san tana nan, akwai wanda ake cewa Pentecostals, wanda kamar sabbin ƙungiyoyi da suka fito suke da church church nasu na wanda ƙananan church church da suke nan a Najeriya yanzu, wanda ba kamar akwai traditional church da muka sani irin su AYN, EYN, su LCCN, su da sauransu dai. To suna nan farkon wa'annan duka. To an yi ya za a gana da su. Deputy director da take ko director da take ganawa da ɓangaren Kiristoci, Sanata Grace Ben ne.
Adamawa.
Ita mai Adamawa ne, ka gane ko?
Wannan yana kenan gudunmawar da Suka bayar.
Adamawa suka bayar. To gudunmawar din ba ma a Adama ba ne, a Najeriya. Gudunmawar da suka Adama ne suka bayar ba ma Adama ba ne, Najeriya ne gaba ɗanta aka bayar, ka gane ko?
Amma menene kawo wannan saɓani tsakanin wannan ƙungiya taku na PCC da kuma takarar gwamna, wadda aka ce an samu jituwa, wadda har ya kai ga ake zargin wannan kwamiti din ta yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa a zaɓen gwamna? Me ya kawo wannan?
Duk kafin mu je nan, na so kasancewa gudunmuwan da daraktar Sauda suka bayar, mu ƙungiyoyi muke gani, ƙungiyoyi daga state ɗin zuwa national. Muna amfani da ƙungiyoyin da suke fara a ji. Mun yi amfani da addini, na gaya maka akwai musulunci, a musulunci akwai ɗarika, akwai izala, izalan ma akwai na Jos, akwai Kaduna, ɗarikan ma suna na ɓangare ɓangare, haka yake kuma a Christianity duka. To mun yi ƙoƙari an gana da su, kuma dukan su nan ba wanda ba su je sun gana da Malam Nuhu Ribadu a Abuja ba, da an yi taro a hall ko a Transcorp Hotel ko kuma a International Conference Center ko a NAF, National Air Force, Nigerian Air Force abun nan a Kado, ka gane ko? Duk wa'annan 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, an yi taro a Sheraton, wanda duk a shekin ɗan kasuwa mai ba da gudu mai faɗa aji an gayyace shi, ga Malam Nuhu Ribadu, ga Tinubu, an yi magana me za ma arewa, me suke buƙata, duka an yi magana. To ta irin wannan kamfen da muka yi kenan aka samu nasara. Saboda haka in ka tsammanin cewa zaka ga muna yawo muna rawa, mu ba shi ba ne.
Mu ba mu yawo mun yi rawa ba. Kuma kowa yana ji ni Uba Ɗan Arewa. Yau shekara 8 ina raya jam'iyyar APC da manufofin Muhammadu Buhari. Kuma ina faɗan cewa shi ma Bola Ahmed Tinubu ya faɗa da bakinsa cewa zai ɗaura inda Muhammadu Buhari ya tsaya. To wani kamfen kake so mu yi? Me kake so mu gaya mutane?
Wato kun ɗibi tsawon shekaru kun yi ta raya jam'iyyar APC.
To ko manufofin ne APC ake magana, ba manufofin wani wanda suka shigo APC. Duk wanda suka ga suke fara da mu APC.
To Menene menene Rashin jituwan wannan kwamiti da ya takarar gwamna?
Sun shigo sun sami mu APC. Son kai ne na nasu.
Na ɓangaren PCC ko na ɓangaren ya takarar gwamna?
Na ɓangaren takarar gwamna.
To kamar menene son kai din?
Son kai shine na muka magana yi dangantakan Bola Ahmed Tinubu a Adamawa da Malam Nuhu Ribadu da Babachir David Lawal, wanda su ne suka yi kwamiti na nemawa Bola Ahmed Tinubu kuriya ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC tukuna. To wannan kwamiti ɗin duka babu mutumi ɗaya wanda dama ɗan ɓangaren ɗan takarar gwamna ne da sauran ɓangaren da suke mara mata baya. Duka purely masu alaƙa da Malam Nuhu Ribadu ne da masu alaƙa da Babachir David Lawal. Mu ne muka yi wannan ruwa da tsaki har aka muna da ƙuri'a 63. Kowane local government ƙuri'a uku ne, so 21 zaka zai baka 63. Adamawa muka je zaɓe, Bola Ahmed Tinubu kusan samu ƙuri'a 48 daga jihar Adamawa da taimakon wayannan kwamiti. Su kuma wayancan suna inda suke. Ita takarar gwamnan mu kuma already ma an santa, ita tana tare da Senate President ne, wanda kuma national chairman kafin ma primary sun ya ce shine ɗan takarar shugaban ƙasa. Aka yi ci a kansa, ka sani a Najeriya nan kowa ya sani. To saboda haka bayan an samu wannan nasarar ne, kasancewan Bola Ahmed Tinubu zama ɗan takara, daga nan kuma sabon magana ya fara buɗewa. Dangantakar Malam Nuhu Ribadu da Bola Ahmed Tinubu aka fara ɗauka ana kaiwa wani su je 'yan Adamawa bai da kowa bai kaza, abubuwa daban-daban muna ji. Aka yi kwamiti, mu ba mu isa ba, dole sai 'yan takarar gwamnati ta zama ita ne coordinator. Duk an yi da mu, mun zo Tinubu zai zo on 18, aka sha gaba aka ce akwai taro da za a yi, za ta nata na kaddamar da kanta gwamna a Adamawa on 9. An nemi Ribadu Square. Ribadu Square an ce a riga ana gyara don shugaban ƙasa zai zo on 18 da na takarar shugaban ƙasa. Aka ce an hana Ribadu Square, an nemi fili a gyara, ita ta kashe kuɗi. Duk wannan ya faru, ka gane ko? Sannan mu ne mutane ne ana so mu duk dubun da muka ba da tafi a banza, ba ganin mutunci ba kuma. To isa Hausawa suka cewa mutunci ya fi kuɗi. So mu duk abin da baka mana da mutunci ba, don kuɗinka ba za mu bi ka ba. Mu kuma muna gani muna da mutunci, mun ba da gudunmawa, musamman ni ina da gudunmawa da na bayar wajen siyasar ita ya takararmu na gwamna daga ran da ta zo House of Reps. A lokacin ina kan kaifi na Uba Ɗan Arewa, mu ne masu fada a ji, muke da media da na zauren Katakore, Baba Mai Mangoro yana gwamna, inda a lokacin muka ce ba mu da ba mun sa mata kafa, wata ma ba ta samu nasarar kasancewa House of Reps ba, amma na ba ta goyon baya. Ba mu taɓa samun matsala ba da har ta yi reps, har muka bar PDP kuma APC ta ƙi mu, ta zauna a PDP ta tana neman sanata, ba su bata ba, ta tsaya a PDM. Na zo nake tallan Abdulaziz Nyako as director media and publicity, na yi campaign a gesa, muka kada ta zaɓe, ya ci zama sanata, ka gane ko? Duk ba mu ɓata ba, duk wanda bai samu ɓata da ita ba. Har ta zo ta sake dawowa APC ta tsaya sanata, na bata goyon baya, na zaɓe ta, ta zama sanata. Duk ba mu ɓata ba. Dan za ta je ta nemi ganin Malam Nuhu Ribadu, ta gan shi, ta zauna kafin da shi, kafin ta je neman gwamnati ta sanar da shi. Ina wajen da ni aka yi magana, ga ni, ga ita, ga Ahmed Barata, ga Yaji Dangote, ga Bello Malabo, ga Malam Nuhu, ga Abu Sarki, mu bakwai ne jawabi muka yi, muka addu'a. Za ta ƙaddamar da kanta neman gwamnati, ta gayyace ni, na zo, mun haɗu da ita a wajen screening. Ta ɗauke ni, ta ce ni nake zo ga Malam Nuhu Ribadu yayanta wajen neman gwamna. Tana aike na, bana gaya masa, nace ina gaya masa. Ta riƙe hannu ta kai ni har gaban Nuhu, ta ce ina aike ku dan Arewa yana gaya maka sako kuwa? Malam Nuhu ya ce ina gaya masa sakonta, sai dai in akwai abin da ban faɗa ba ta gaya masa. Ta ce kar ka, na ce kar ka tsaya gwamna. Gamawa wata bai bai Adamawa a ce da buga gwamna ma a dara to bai bi gwamnati ba hukuma national security.
Kamar shi wa Shi Nuhu, Malam Nuhu ne ke faɗa?
Ita dai take ga Malam Nuhu Ribadu dai ta binani.
Take ta ce kar ya tsaya gwamna.
Kar ya tsaya gwamna. Gam a wata bai Adamawa ta adar gwamna a ce ala gwamna domin
Fassarar shi da Hausa ga masu kallo.
Da fassarar shi ce, ta ce Malam Nuhu Ribadu kada ya tsaya gwamna, ba zai iya da al'ummar jihar Adamawa ba. Ka gane ko? Saboda shi mutum ne mai mutunci, diplomat, yana da mutunci, ya tsaya idan an kafa gwamnati a bashi minista na foreign affairs ko national security advisor. Ba zai iya da mutanen Adamawa ba. To akwai da ta fara ce, ban san ko fasara ba, a andi yimɓe Adamawa molaɓe on a wata ɓe yimɓe Adamawa a larai no ɓe sottini Nyako na o sauti o acci gisa mako wara o joɗi ha Abuja. Wallahi magana na faɗa in na yi ƙarya, Allah ya alkawari ma Allah ya tsine makarata kowa ya kai ga ta nan bata mutu ba, ni da ta muka yi ga malamin mu uku. Malam kawai da yake mai ilimi na dariya kawai ke. Akwai hotuna ma da na ɗauka, aka ɗauka da hotunan nan suna nan duka wajen na sa wani ce da ɗauke mu hotuna. To sannan ka zo ka ce mini duk da haka fa muka yi haƙuri ma tafiya. So faɗa na da nake yi, faɗa na da takarar gwamna ne, ni bana faɗa da kowa. Ita ta tsokane ni, ta san mai ta mini.
To wannan
Bayan primary din kuma ta sa aike ni wajen Malam Nuhu don gaya masa, ba ta jin tsoron sa. Ni ta aika kuma na gaya masa, kuma ya gaya min abin da na gaya mata, ta ki ɗaukan wayana. Na mata text ba reply, na mata wata ba reply. Ni kuma uba dan arewa, ni magidanci mai mata biyu, ina shiri ma wata suna kai huɗu na raye, yaya da kuma ka zaka ce ina mata magana ba ta ɗauki wayana ba, sannan bita ni bawa ne.
Wato wannan rikici dai ba a taɓa samun jituwa ba, kuma abun bai bayyana cewa kun samu matsala tsakaninka da ita kamun nan mata kai ga fitowa tana neman takarar gwamna ba.
Bayyana damuwar da muke da ita da shi, yan gidan da suka bayyana, yan gidanta suka fara shiga kafan watsa labaru, suka fara bakanta Malam Nuhu Ribadu. Duk da haka na kira su in private capacity abin nan
Call.
Call. Na ce musu abin da kuka so ku yi nan zai kawo rudani. Na aiki, akwai wani kani na ana kiransa Kabiru Shatima, abokin kanina ne, kanina kuma shi dan gidan Hajjiya ne. Na ce Kabiru ka gaya Hajiya ta gaya yaranta na abin da suka so su yi nan zai kawo matsala. Kabiru ce min ai ita ma ba da son ba da take sa su ba. Ko na ce ko wata ba ta sa su ba ta musu magana. Ni na kira su, na kira Alhaji Sangir Manci, gashi nan bai mutu ba, inda ji tsoron Allah, na kira shi, mun kai awanni muna magana da shi, ba su ɗaya ba su biyu har su uku. Da ƙarshe shi Sangin Marci shi ya gaya min cewa kamar sun dama sun yi mitin ne su ɗauki magana ɓata Nuhu, tunda Nuhu ya tafi kotu, ko da zai samu nasara, bayan ya samu nasara, in ya samu nasara nan kafin nan ya yi bakin jini a wajen mutane. Sai ta musu to tunda haka ne ni kuma ba zan bari ba. Shine na shiga kare Nuhu a matsayina na mai ra'ayinsa, ba na mai magana da yawansa ba, ba kuma na ɗan gidansa ba. Ni uba ɗan arewa.
Wannan danganta ka da aka yi da cewa kai ɗan gidan Malam Nuhu Ribadu
Ta ina ne? To ta in menene, me yake nufi da ɗan gida ne?
Kamar wanda za a sa shi yayi abu.
To yanzu da Allah, yanzu ni da gida na yanzu ni in ba mutum ya rena ko ya rena ni ba, yanzu Nuhu ne bai da aikin yi sai sa ni in yi abu, ko kuma ni ne yanzu ni uba ɗan arewa ban da ra'ayin kaina sai wani ya sa ni yin abu. Kafin in fara siyasa da Nuhu, ina yin siyasa, na fara bayyana ne a siyasan Adamawa a sani na da Professor Jibril Aminu ne, har da nan ne muka kawo muka yi Nyako. To duk abin da na yi, Nyako fa baya ƙasar nan ma, yana waje, mun tsaya mu kare martabansa, muka raya APC, ba mu ji tsoron kowa ba, don tsakaninmu da Allah muke yi. Sai yanzu a ce wai Nuhu ne ke sa ni in yi abu, ni yadda kai a gidana fa kake ka same ni yanzu. Wa'anda suke magana da su da kake zuwa kake hira da su suke magana nan, akwai wanda gan shi yake da rufin asiri da kama da nake da shi ne, ka gani nan a cikin su duka. Ni magana da ake ma wai ana cewa wai na ɓatanci a gaban, don Allah ina roƙo ni in akwai mutumin da Adamawa dukan su suke magana, don Allah su zo su mara min baya mana, su mu je gaban kashin da su, su ga me zan gaya masa a idonsa, su ga me zan faɗa masa, abin da ba zan iya faɗa a kafan watsa labaru ba, ko na print ko na radio ko na electronic, zan iya gaya masa a gabansa ne. Na kai kuma gaya masa, don wata kila shi sa'ana ne, ko kuma in zai da shekara 1 ko 2. To duk wanda baka shekara 1 ko 2 kuma bai fi gaya masa magana ba, in gaskiya ne, ba cin mutunci zan gaya masa ba, gaskiya zan gaya masa abin da ake masa sunansa da in ma da saninsa, in ma da saninsa, to ba da saninsa ba, abin bata suna ne. Domin akwai wanda suke sallah lokaci 5, akwai wanda suke zuwa church suke addu'a akan cewa abin da ake danganta shi da shi nan, kar Allah ba su nasara. Kaga yanzu alal misali, yanzu sanin kowa ne ana maganar nan, Shi kansa vice president namu elect mai jiran gado, akwai lokacin da ya magana akan mataimakin shugaban ƙasan da shine mai ci yanzu, wato Professor Yemi Osinbajo, inda yana danganta kansa shi cewa ya kamata ya zama mai sayar da askirim ne. Ka gane ko? It's nice. Ko ba ka an ce it's nice, ce to zai zama mai sayar da askirim ai. To yanzu wannan zaka ce ya zagi zagi ne zaka danganta da wani abu ko kuma cin mutunci? Ka gani? Sannan kuma
Kamar yanzu wannan shi abin da shi Sanata Kashim ya yi da wannan naka kai, kamar abu ɗaya ne ko dai?
Ni ake kake so kawo wani kuma magana daban yanzu. Ni na baka misali ne ni. Abin da ya faɗa sai kai mai sauraro sai ya fasara shi. In ɗaya ne ma ba ɗaya ba ne, ba ne zan faɗa maka ba ne. Kai ne kake sa sai ka fasara ta. Amma na gaya maka dai ga kalamun da yayi. Ya sake kuma ya ce ai a mai girma Wazirin Adamawa, ko ba ka ba, ya je ci gaba da kawai da sanar da ruwansa, ruwa faro wata. Ka gane ko? To kaga yanzu su me magoya bayansa da masoyansa me za su ɗauki wannan, ko kuma shi me nake ne da wannan? Ka gane? Ya sake ce shi sanar president na Najeriya, wanda shi ne a tsarin mulkin Najeriya a protocol shi ne na uku. Ka gane ko? Ya ce shi ya dace ne da mai sayar da tumatur. To yanzu waye ne mai sayar da tumatur? Ka gane ko? Kansa mai sayar da tumatur din mana matsayinsa ne shi kansa mai sayar da tumatur a kasuwa. Ka gane? Me ya matsayin mai sayar da askirin? Me matsayin mai sayar da ruwa? Banda wayannan ma mutanen da yake magana a kansu. To me za ka faɗa a matsayin ka na ɗan Adamawa tukuna, mu da muke ji da Wazirin Adamawa, da duk wani abu na ci gaba a Adamawa shi ya kawo mana shi, kuma ya gurgumaya wajen raya demokradiyya a Najeriya, ya bauta wa ƙasar nan. Aikin da ya yi na custom kawai yana ɗaya daga cikin masu faraji a Najeriya wanda bauta wa ƙasa. Amma wani sai ka je yana dangantawa a bai taɓa yin sanata ba, bai yi gwamna ba, mataimakin shugaban ƙasa yi. Ai akwai abin da ba dun kayi gwamna ko kayi sanata ko kai mataimakin shugaban ƙasa ba shi ne kafi kowa ba ko kai shugaban ƙasa ba.
Wai ana ganin Kamar gogewa a
Ai ba kasancewanka wannan duk zaɓen da ke ba gogewa ba, ba shi ne ka goge ba yi. A kowane masu suka taimake ka kaje wannan matsayin sun fi ka gogewa, ko su ba su riƙe matsayin ba. Kuma har gobe in ka je kai musu rashin mutunci, su suke dawo da kai, ka zo ka ci kana son kujeran su ka ki komawa. Kuma kaga ya faru da yawa da wayansu, an musu mutunci, sun yi rashin mutunci, kuma sun dawo an nuna musu matsayin su. Ka gane? To saboda haka kuskure ne mutane suke yin cewa wai duk mutum ya yi sanata ko ya yi gwamna, ka gane ko, wallahi yanzu shi mataimakin shugaban kasa ya fi kowa gogewa. Babu a kowane mutum da ke kowane matsayi ba yana Najeriya nan. Amma kai a gaban sa kai kibiri jiya ne. In an daga takarda ka aka daga masa takarda ka fari, ya zai gaya maka me ma'anar takardan saboda gogewansa. Saboda haka a tsarin Najeriya yanzu, kansila, mutum ya kansila, to ran da kai kansila, ran da ka zo majalisar dokokin jihar Adamawa, to kai ba za a ce maka wai farkon zuwanka ba. Ka gane ko? Majalisa ba, don majalisar ne aikin da ake a majalisar shi ake a kansila. Haka nan kai kansila, in ka tafi House of Reps, ba za a ce maka kai yanzu kai sabon zuwan majalisa ba ne don ka taɓa yin kansila. Abin da ake yi a House of Reps nan shi ake yi a kansila a local government. Haka in ka je sanata, kana ji, abin da ake a sana shi ake a local government. Duka legislative ɗaya ne, sai dai kawai a mabambanta mataki, wannan matakin ƙaramin hukuma, wannan matakin jiha, wannan tarayya.
To kai
Ka gane? Ana misali, ina zuwa tarayya ake wannan. To saboda haka kar ka ɗauki cewa duk mutum ya riƙe wannan matsayin shine ya fi kowa ko kuma ya gwamna. Duk wannan wanda ya gwamna bai yi wannan ba, ka gane ko, ya san kuma aikin, tunda shi chief executive ne, ya san da dokoki yake da dokokin da aka yi ne, kana ji ko, yake amfani yake mulkin jihansa. Ka gane? Haka shi shugaban ƙaramar hukuma, da dokan da aka yi da shi ke amfani. Saboda haka ya san dokan, ai ya san me ake a
Ana ganin shi Wazirin Adamawa bai zama gamna ba, ya tafi mataimakin shugaban. Shi kuma Kashim Shettima ya yi gwamnan ma shekara 8. Wannan shi yake ganin yana da gogewa wadda sauran mataimakin shugabannin ƙasa da suka yi a Najeriya ba su yi ba. Ba ga su ma suna da ɗan hujja akan wannan abin da suka ce.
Ai gwamna da kai a jihar ka kai, matsalan Borno ba shi da matsalan Adamawa ba, matsalan Adamawa ba shi da matsalan Kano ba, matsalan Kano ba shi da matsalan Enugu ba.
Matsalar Enugu ba shine matsalar Cross River ba. Ka gane ko? So da haka wanda ya yi aiki a tarayya, yanzu da ka samu mutumin da ya yi aiki a Ministry of Works har kai matsayin darakta, daga san darakta ma tukuna, deputy director, sai ka ga ya fi wanda ya gwamna a jiha sanin matsalar Najeriya, domin shi darakta na works na Najeriya ne. Ka gane ko? Jiha 36 da Abuja, ya san matsalolin hanyoyin wajen. Kai kuma ka san matsalolin hanyoyi ne a state naka. Ka gane? Saboda haka mutane ne suna ɗaukan kamar cewa yanzu bari baka misali. Yanzu yau idan kai wani aiki na ɗan sanda, ko kai soja, ko kai custom, ko kai wani abu na bautawa ƙasa, daga military zuwa paramilitary, bayan ka gama za ga ana baka wanda suke maka hidima, suke gadin gidanka kaza. Kaga wani wanda ake ɗaukowa daga sanata don kai sanata ake bashi don ya gadin gidanka ne? Ko kai abu kana da wani abu da kake samu nuna cewa kai ɗin nan da kaza ne? Babu shi. Wanda ya gwamna ne yake dan samun matakin tsaro, wanda dama duniya kai na yan sanda da suke bin sa su dan kara masa duniya ta riƙe matsayin da wata bata wani rai. Eh, amma wayannan mutane fara gari duk da suka je suna da mutane, suna da bindiga a hannunsu. Ba gwamnan da aka bashi bindiga ma fara, ba gwamnan da yake da abin nan, sai wata kila in yi apply an ci masa. Amma wayannan jami'an tsaro da suka aiki ko custom, automatic ne ka kai wancan level din. So kaman Wazirin Adamawa ya kai deputy director of custom na Najeriya, ka ce masa wai shi bai san komai ba, shi ba kowa ba ne don bai yi sata ko bai gwamna ba. To uwa uba ya zama vice president, da super vice president a Najeriya. Ka gane ko? A duniya ma ko a duniya yayi, har yanzu kuma ke tafiya. Shi kansa yanzu ana tafiya, gwamnati ke tafiya. Gwamnoni nawa suke cikin fadar sa suke gwamnoni? Gwamnoni nawa ya kawo yana karɓar report? Yanzu yanzu ne wanda ya zama vice president din da wanda ya zama shugaban kasa za su je su san abin da ba sani ba. Ka gane ko? Don suna gwamna, abin da suka sani a jihohinsu ne, amma yanzu su san abin da Najeriya take ci gaba ɗaya. Yanzu za a baka labarin Adamawa, za ka maka labarin Enugu, za ka maka labarin Sokoto, za ka maka labarin Bayelsa. Amma da abin da ake kawo maka in kana gwamna a state naka, za a baka labarin kamar a Adamawa na baka labarin Michika, a kawo maka na local government da ɗayan nan dai. Haka kuma duk kowane gwamna yake. To saboda haka yanzu ne za su san Najeriya, da kowa yankinsa ya sani. Amma mai girma Wazirin Adamawa a matsayinsa na custom ma dama ya san Najeriya gaba ɗaya. Don aikin custom ba ƙaramin aiki ba ne a Najeriya. Da ake ganin aikin custom kamar wani ƙaramin aiki, duniya su ne suke kare tattalin arziki. In sun yi sakaci, tattalin arzikin ƙasar ku zai ƙasa. Ka gane ko? Saboda haka ana ji da su a duniya. Saboda haka ya san tsaron Najeriya, ya san ma me duniya take ciki, tsaron duniya ma ta harkar custom. Saboda haka masu wani magana suna yi na duniya mai gindin zama. In ba ka ba, ga magana kam inda take. Ni kuma magana ta siyasa yanzu muka fara. Duk mutumin da yake tsoron siyasa, yake tsoron ɗauri, to kada ya siyasa. Ni yanzu ma ina ga watakila zan ɗinka uniform da namba na ajiye.
Uniform na mai kenan?
Na gidan prison, tunda na siyasa.
Kuma me yasa?
Duk na a kaya akwai shari me ya ciyar da Annabi Yusuf prison? Ba shari ba?
Wato akwai wanda za su maka kage.
Ya yi kage haka kuma a shiri kana iya zuwa ka samu kadara.
To a shirye kake kai?
Ni a shirye nake, amma na riga na san ni na san sai da amin shari, amin makirci. To ba fi ƙarfin makirci ba ko amma annabawa ma balle ni.
To da ƙarshe, Alhaji Uba, ka dai maganganu da dama game da matsayarka da kuma abubuwan da ya faru ɗan kwanakin nan. Menene saƙonka ga al'umman jihar Adamawa, musamman ga wanda suke bibiyan kafar nan na Zich Online TV?
Ni saƙona da su shine demokaradiyya. Demokaradiyya wanda suka zauna suka extra thinkers da suka tunani cewa a yi demokaradiyya, sun san me suka yi. Ai ba don ana demokaradiyya ba, su kansu ba su wanda suke mara baya da sauran mutane duka, ba wanda ya sama ya tsaya ci zai nemi wani matsayi, balle ma har kai ka yi magana ka tana goyon bayan wani. Domin da za a samu masu ƙarfin dukiya da za su zama su ne kawai suke da daman zama shugabannin al'umma. Idan kan lura, akwai bambancin demokaradiyya da sarautar gargajiya. Yau idan ka je ƙasar Saudiya, Sarautar gargajiya ake wajen sarautar su, da shi ake mulkin ƙasar. Ba mai zama wani matsayi sai ɗan sarauta. Amma a Najeriya ana demokradiyya, ɗan talaka, ɗan kowa zai iya zama wani abu. To saboda haka demokradiyya ta ba mutum yanci ra'ayinsa. Idan na ce yau na gaya maka a lokacin da na yi ra'ayin Aishatu Ari Binani a baya, yanzu wanda nake gaya maka nan a gidana ina da 'yata, kuma na ji da ita, Fatima. Ita kuma ita burinta ta zama lauya ce, kuma tana ƙoƙari, amma kuma ita burinta ta ga Binani tana gwamna Adamawa. 'Yata ce, ni ne ubanta, ni nake ba ta kuɗin makaranta ba.
Wato a gidanka ma akwai masu ra'ayin Binani?
Akwai masu ra'ayinta. Ina da ɗa kuma wanda yanzu haka shi ma yana a burinsa ma shi ya zama ɗan sanda. Tun da ya tashi ya je ya yi police secondary school a Calabar, yanzu kuma yana ta jiran ɗan sandan nan, ko yanzu haka na Patria University, ko yau ya samu zai bari kuma. Kaga amma shi ina son ga maka shi ma Binani yake yi, kuma ni ne ubansa, gida nake kwana nake cin da shi. Ban taɓa ce masa duk me kake Binani ba, domin ra'ayinsa kenan. In nace masa duk me yake, na shiga hakkinsa.
A matsayin kana mai rajin ra'ayi
demokradiyya da zamantakewa. To duk mai ni idan nace na ra'ayina ka ce Malam Nuhu ne sani, to bari in ga maka na buɗe yau, bari kai ban taɓa ga mutane ba, yau ka ji. Ni Uba Dan Arewa, Malam Nuhu Ribadu bana shakka na ni. Ni ina shakka yin magana ma ni akan abu da yawa. Don ya san ya taɓa gaya min wani kalma. Wannan kalmar sa ne daga bakin sa ne da shi ce min, "Alhaji Uba Dan Arewa, kana da strong opinion." Eh?
Wato kana da ƙarfin ra'ayi.
Yawa, strong opinion. Ka gane? To saboda haka ni kuma a rayuwana har yau ban ga Allah bai haɗa da mutumin da na gani mutumin kirki mai gaskiya irin Malam Nuhu Ribadu ba. Mutumin kirki mai gaskiya da amana, mutum mai son kowa, mutumin da bai da girman kai, bai da kabilanci ko na yare ko na addini, bai da bambanci. Kawai tsakaninka da kai, bambancin ka da shi shine ɗansa shi ya haife shi, ya zama masa dole ɗansa ne, amma bai taɓa ganin ɗansa cewa ya fika ba ko ƴan uwansa ba. Ka gane ko? Idan shi wato na taɓa gama da wani mutum, ɗan Adamawa ne babba, kuma ya yi har head of service a Adamawa, aikin gwamnati, ya ritaya, kuma ɗan kabila ne, kuma Kirista ne. Mun zo muna hira da shi, da ya mini defining waye su, wane ne Malam Nuhu Ribadu. Ka gane ko? Zan ga kawai shine kawai ma ya fahimci wa Nuhu Ribadu ma. Ya ce mini ai duniya kashi uku ne. Akwai ana kira first world country, akwai second, akwai third world. Kamar mu muna duniya na uku ne, ka sani mu. Eh? Ya ce to malam kuma Nuhu Ribadu kuma shi gashi shi dan duniya na uku ne, amma rayuwarsa na duniya na ɗaya ne. Ka gane ko? Eh? Saboda haka duk wani tunani da kake tunani, ai Malam Nuhu ba mafaɗaci ba ne ai. Idan na da daman Malam Nuhu Ribadu ne, da yawa da kaga suke abin da suka dama na wala ba za su yi ba. Don daman da yake da shi, da ni nake da daman, da na sa su inda suka mara su zauna. To amma kana ji ko, lokaci ne, time, lokaci.
Kamar amma kamar ita takarar gwamnan, tunda dai ka faɗa ga wannan shine abun da ya musabbabin abun da ya raba ku da ita, kuma ka yi nemi hanyoyin da ya kamata a ce an zauna an yi sulhunta kuma an yi abun da ya kamata, kuma ba a yi ba. Wataƙila wala Allah ta ma za ta iya kallon wannan tattaunawa da muke yi da kai. Idan ta nemi damar Alhaji Uba Dan Arewa a zauna kuma a bashi haƙuri, a zo a ɗinke ɓaraka, a tafi tare a siyasan, Alhaji Uba zai karɓa?
Ba ni ba ne kaɗai fa. Ba ni kaɗai ba ne fa ta samu matsala da su fa. Ni kawai ni nake magana. Ka gane ko?
Gwamman mutanen da
To ba ni kaɗai nake da siyasan bayi. Akwai mutane da yawa ai. Akwai wanda suka ɗara ni, akwai wanda so'ina, akwai wanda ba su kai ni ba. Ka gane ko? Akwai na ƙasa ƙasa duka da yawa suna nan. Kuma ka san siyasa yana nan kamar akwatin makaniki ne. Kana akwatin makaniki, ko in akwai sufanun da zai kwance 10 nut, in babu shi, ran da aka samu matsalan da 10 nut ne ka samu matsala. Akwai kuma wanda 19 ne zai kwance shi. Akwai wani 22. Akwai, ka gane, akwai 32. Su fara akwatin makaniki ne, ba abin da babu a cikin siyasa. Ka gane ko? So da haka ka ce wa'annan 'yan siyasan Adamawa, manya-manyan 'yan siyasa irin su Malam Nuhu Ribadu, irin su Sanata Bello Tukur, irin su Alhaji Walin Sadiq Muhammad Walin Ganye, irin su Sanata Patricia, irin su Olbadi Bai Mamadai Zakari, mata kenan ke ga siyasa fa, gwagwarmaya, irin su Gimbiyan Mubi, irin su director, deputy director ta ritaya a Agribank, Wani Umsi. Ka gane ko? Sauran irin su Sadiq Dasin, former members House of Reps, suna da yawa, sunan su bai irgu ba. Ka gane ko? Suna nan a wannan jam'iyya, ka ce su ba kowa ba.
Ka gane ko? Sannan ka ce kana za ka kafa gwamnati Adamawa ba tare da su ba, sai su zauna su suna kallon ka. Ba ta neme mu ba, mu ba kowa ba. An ce mun yi anti-party ba, mu anti-party ba, mun yi interparty ne. Ni ka interparty ne ni.
To menene interparty?
Eh, interparty kaga aiko kwanan ma a America an yi lokacin zaɓen kalura, mutanen Republican da yawa sun mara wa abun nan Democrat domin su ceci America.
Wato an yi kamar haɗaka.
Yawa, don a ceci America, don America ne gaban su ba jam'iyyar ba. Kaga tun kaga Donald Trump da yawa 'yan jam'iyyarsa. Ka gane ko? A karo na farko a America aka yi zaɓe, aka samu popular vote gaba ɗaya majority, electoral college vote ma gaba ɗaya suka zaɓi Joe Biden domin su ceci America. To mu ma abin da muka yi kenan, iri na da masu goyon bana, mun yi don mu ceci Adamawa, domin Adamawa ita ne a gaban mu. Ni ɗin nan yau ko da shike ni kullum ni dan Lau ne, ina alfahari da ni dan Lau, kuma ni Lau kuma tana Najeriya, ni kuma dan Najeriya ne, dokar Najeriya ban dama, balle ni kullum na faɗa a afe in ana nufin aihuwa ne shine jihar ka, to ni dan jihohi shida ne, don an haife na 1967, ka gane ko? Lokacin ana North East kenan. Kaga ana North East, ni dan North East ne. Ko yau state guda shida jihohi na ne, daga Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba. Kaga ba aihuwa kenan ka wannan. Saboda haka nake gaya maka mun ceci Adamawa, mu ceto muka yi wa Adamawa don Adamawa ta zauna lafiya.
Ku ba anti-party kuka yi ba?
A ba anti-party muka yi ba, don mun fi son Adamawa da APC din. In ba Adamawa, ai na APC take? Za ka ga mun shiga masifa irin na Sudan ana gudu yanzu.
Dan takarar ne ne
Gwamnan Adamawa ya neme mu, gwamna mai ci kujera wanda yana gwamnati tana da mulki ya neme mu, ya ce yana neman goyon baya mu tunda an kimu a inda muke.
Amma da wani dan takarar ya neme ku kuma, shi ma za ku ba shi goyon baya?
A to bai neme mu ba, kar wa kar ka nemi abin da ba nema ba.
Wai Misali inda
Ka ai ba misalin abin da bai faru ba kar ka kawo shi. Ka gane ko? Ai akwai su ba, ai ba su kaɗai ba ne yan takarar, ai wanda ma gidanmu ɗaya bata neme mu ba, sauran ma ba su neme mu, su ba su ga amfanin mu ba, sai wanda ya san daɗin gwamnati yake da kuma burin da abin da yake so ma wa al'umma Adamawa, yana da project da yake yi, yana so ci gaba da project ɗinsa, ya san yana neman goyon baya ya koma gwamna ya ci gaba da alheri. Mu kuma muka duba muka gani aikin da yake na alheri, mun gani a ƙasa, muka ba shi goyon baya. Amma fa mu masu ra'ayi mu fa, ba wai ina muka magana a madadin Malam Nuhu Ribadu ba. Malam Nuhu Ribadu ne mai san me ba ma ni. Don ni lokacin da aka kawo sakonsa na cewa Usu dan Umar da Bello Malabo suka ce ya ce bai tafi kotu ba amma APC ba da kaza, ce to ni Fintiri bai kashe mana ya ko uwa ba. Ni na faɗa a wajen taron ɗin na faɗa, da kuma akwai shaidu wanda su sun yi ta. Former commissioner na youth and sport dan Zumo ne, dan so na ga shine agent na mara na agent a wajen, ka je ka tambaye shi a gaban sa abin da na faɗa kenan. Ni ba na ɓoye mai tanani, abin da ba zan yi ba zan yi ba. Saboda haka magana da nake na siyasa ne, kuma su ne suke neman shiga, ni kuma gobe na su gani ma hannu da hannu, riga da Kashin Shatima. Tunda yanzu an waye gari yau, in Kashin Shatima za a waye gari wanda ya ce masa Boko Haram, dan Boko Haram shi Elisha Abbo yau shine babban abokinsa, suna tare. To ni ko balle ni da nace ana zargi cewa abin da ya faru a Adamawa zargi ake yi. Kuma da na magana Bare Bari, na magana cewa ni ba magana ba Katsi ne, akwai wasa tsakanin Bare Bari a matsayin na Bahaushe, Hausawa ne, Yakubu Bauchi Bahaushe ne, sarautar Bauchi muka yaƙe su, tamburan su na gidan sarautar Hausawa. Ina da kuma kanne Bare Bari wanda yan gwaggo da yan kawo muke, kaza akwai wasa tsakanin yan gwaggo da yan kawo. Saboda haka ka gani Bare Bari ayan gwaggo na ne kenan, ba extension in ka fahimci kalmar da ake nufi. To yanzu ma jiya na je na kai musu ziyara, aka ce ma yanzu ma ɗana ne yake sarautar Bare Bari na Yola. Kaga saboda ka gani uba ne, saboda haka ni ina da dama in yi magana akan irin wannan dalilin da faru kenan. Ni kuma ka san akwai magana a bakina, in za ka 24 hours kana tambaya na magana ba ta kare ba. Saboda haka ina godiya da wannan dama, kuma masu ƙoƙarin bata wa Uba Dan Arewa suna su ci gaba ne suna kullum in su min abu ɗaukaka nake samu. Kullum wayewan gari ina samun sabbin mutane da suke da ra'ayina. Yanzu daga Maiduguri, daga ina, daga Najeriya na samu mutane masu, yanzu ma akwai masu jira su ga Uba Dan Arewa ma, kuma zan je. Kuma shi kansa Shatima akwai masu jira, abokan da yan uwa a zo su ce ai sun sani za mu kawo maka shi, wannan abokinmu ne yayi surukin Abba Habib ne. Kasan ni na aure Abba Habib a Maiduguri, ministan farko na Sardauna. Saboda haka ni na wuce tunda mutum yake.
To me zaka ce ga masoyanka kuma masu maka fatan alheri?
Ina godiya da addu'o'i da suke mini da soyayya da suke kona min, kuma da ƙwarin gwiwa da suke bani, yasa nake tsaye akan kafa na saboda su, kuma saboda su nake yi, don ina son fitar da al'umma. Muna cikin matsala, akwai muna cikin talauci na jahilci, na rashin sanin hagunmu da damanmu.
Ga arziki Allah ya mana, muna cikin arziki, amma son kai da yarda da makareta ɗan jari hujja sun hana mu ci gaba, muna zaune haka kawai. Saboda haka ni burina ina da abubuwan da zan taimaka mutane da shi. Akwai abubuwan da Allah ya san da ni da yawa na maganganu. Yanzu nan gaba ɗaya kowa kaje samu ka gan shi ka ce ana kwance, ce maka hawan jini, a ce maka wai a garsa inna wata shashi wani inna ba wani inna, talauci ne kashe ka, kana cin carbohydrate kawai, shuga kake ci, abinci ɗaya mutum yake ci, ka ci doya da safe, ka ci tuwon, ka ci shinkafa da rana, ka ci masara da dare, abinci ɗaya kake ci. Baka san muhimmancin cin ganye ba, ba wanda ya gaya maka. Shugabannin siyasa kamar su waye da kai su suke zaluntan ka. To saboda haka mu za mu ci gaba da wayar kan al'umma don su samu lafiya. Lafiyar su shine arziki. Idan mutanen mu suna da lafiya, suna koshi da basira, duka dajunan mu nan arziki na kai. Ma'anar shugaban siyasa ke yasa muke siyasa. Mu yan kasuwa ne ko muna kasuwancin mu, kuma na darajar da mutane cewa ni ba na magana da yau Malam Nuhu Ribadu, ina magana na matsayin Alhaji Uba dan Arewa wanda na kai na yi magana. Duk wanda nake magana kansu ne ba su fi ni ba. In Allah baka martaba, martaban nan al'umma ya baka, sai ka tsaya ka taimaki al'umma. Amma in ka ce zaka martaban da Allah ya baka zaka amfani da shi ka zama al'umma shari, dole wasu al'umma kuma ce ba su yadda ba. Irin mu muna na za mu ce maka ba mai yadda ba.